لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله.
الحمد لله.
Alhamdulillah, wa yau muna yau Laraba 20, yau 17. Alhamdulillah, kuma za mu tashi Suratu Gafir. Suratu Gafir ce ko?
Na'am.
Yau, Suratu Gafir za mu tashi. Za kuma mu ci gaba insha Allah. Allah ya ba mu tawfiki. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
حميم.
Hamim, Allahu alam bi muradihi. Allah shine masani da abin da yake nufi da hemim ɗin nan. Eh, mun yi bayanin wayannan huruf da ake fara suwa, ake fara kayan kan surori da su, da masu ɗaiɗai da masu biyu da masu uku uku, har dai zuwa ƙarshen su. Mun yi bayanin su a tun farkon karatunmu. To nan can suratul farar suratul.
وتسمى
Eh.
وتسمى سورة المؤمن.
Wannan sura ana ambatanta Suratul Mumini.
سورة الطول.
Ana ce mata Suratul Tsoli.
وفي مسند الدارمي
An karbo a cikin musnadin Darami daga Sa'ad bin Ibrahima kala ya ce
عن سعيد بن إبراهيم قال كانت هواميم
wato kanatul hawamim, hawamim sun kasance ana ambatan su al'ara'izu, angwaye.
وروي من حديث أنس
An rawaito daga hadisin Anas
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce alhawamimu wato dibaji ne na Alqur'ani.
قال الهواميم ديباج القرآن. مسعود.
An karbo da Abdullah dan Mas'ud.
قال حميم.
Eh, ala ne ko?
Ko kuma hemim.
Hemim, hemim, dibajul Qur'ani, dibaji ce ta Alqur'ani.
قال الجوهري.
Malam Jauhari ya ce da Abu Ubaidin al hemim, alayen hemim.
وأبو عبيد وألف لام سورة القرآن.
Eh.
سور
Suwarun surori ne a cikin Alqur'ani.
فأما قول العام الهواميم وليس من كلام العرب.
Amma faɗin ammawa na alhawamimu wannan ba da kakarar Laraba ne. Alhemim kenan wancan alhemim sai a rabe su.
نعم. نعم.
Bai hawamim ba laysa min kalam al qala Abu Ubaidata.
قال أبو عبيدة.
Abu Ubaidata ya ce alhawamimu, hawamimu surori ne a cikin Alqur'ani Amma ba bisa kiyasi ba.
سور في القرآن على غير قياس. قال والأولى
Qala ya ce wal aula, abin da yafi an tuji amma a tara su a ce bi zawati hemim, zawati hemim.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال
An rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce komai yana da wato ‘ya'yan itatuwa, komai yana da samara.
كل شيء ثمرة. وإن ثمرة القرآن ذوات حاميم.
Samara Ƙur'ani wato ma'abuta hami.
وبلتي.
Kunna raudatun hisanun.
هن
Su dausayi ne hisanun kyawawa, mukhassabatun ma'abuta wato ciyawa, wato ma'abuta wato ma'abuta ni'ima.
متجاورات.
Mutajawiratun suna masu makotaka da juna.
أبيان
Man ahabba an yarta, wanda da yake so ya kiwo fi riyadil jannati, a dausayin aljanna, wal yaqra al hawamima, ya karanta hawamim.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم الهواميم في
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin hawamim a cikin Alqur'ani
ومثل العبرة في السيا
ka misalin hibrati, kamar wato ado ne fil siyaba, a cikin tufa.
ذكرهما الثعلبي.
Salabi ya faɗe su. Wani ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce komai yana da wato lubbi.
قال صلى الله عليه وسلم كل شيء لباب. ولباب القرآن
Lubabun Qur'ani shine hawamim.
Wa qala sallallahu alaihi wasallama hawamimu guda bakwai ne.
وقال صلى الله عليه الهواميم سبع وأبواب النار سبع.
Ƙofofin wuta ma guda bakwai ne.
جهنم والحطمة ولظى وسعير وسقر وهاوية وجحيم
Akwai jahannamu, akwai hudamatu, akwai laza, akwai sa'iru, akwai saƙara, akwai hawiyatu, akwai jahimu.
يجيء كل منهن يوم القيامة
Ta ji kulli hemin, kowace hemin ɗaya tana zuwa min hunna daga cikin su yawmal qiyamati, ranar alkiyama, ala babin min hazil abba, ƙofa a bisa wayannan kofofin.
على باب من هذه الأبواب فتقول لا يدخل النار
Wata koli sai ta ce la yadkhulun nara man kana yu'minu bi, wanda duk ya kasance ya imani da ni ba zai shiga wuta ba, kuma yana karanta ni.
وبقراءتي.
ويقول ابن عباس:
Abdullahi dan Abbas yana cewa
إن ألف لام را
sannan a cewa alif lam re mim nun
ميم نون مجموع هذا الرحمن.
dukkan su majmu'un su shine wato ta ramzi ne na arrahmanu.
وقيل حميم رمز من رموز المحبين
Wani kaulin haka ce hemim wato ramzi ne wato na ramzi na masu na masoya.
يتكلمون فيما بينهم بألفاظ
Suna wato zance tsakaninsu da wato abubuwa da su suka fahimce su kenan, kuma sirri ne a wajensu.
هي سر عندهم. حميم جزء من الرحمن
Hemim wato juz'i ne daga rahmanu,
وجزء من محمد.
kuma juz'i ne na Muhammadu.
الرحمن فيها حميم
Arrahmanu akwai hemim a cikinta,
ومحمد أيضا فيها حميم.
Muhammadu ma akwai hemim a cikinta.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم في غزواته
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin yaƙunƙunansa
جعل شعار أصحابه
ya sanya wato alamar sahabbansa hemim eh hemim la yunsaruna, ba za a taimake su ba.
حميم لا ينصرون، حميم لا ينصرون. من قال حميم
Wanda duk ya ce hemim
يعني علم أنه من جملة الصحابة.
wato za a san cewa yana daga cikin jumlar sahabbai.
الله أعلم بمراده به.
Allah ne mafi sani da abin da yake nufi wato da wannan hemim din.
كلم نعم كلم موسى ربه فقال:
Ya wato Annabi Musa ya magana da ubangijinsa ya ce, ya Ubangiji,
يا ربي، هل أكرمت أحدا بمثل ما أكرمتني به؟
shin ka girmama wani ɗaya da irin abin da ka girmama ni da shi?
كلمتني بذاتك
Ka kalle ka min magana da zatinka, kuma ka zaɓe ni.
واصطفيتني. قال: نعم،
Sai ya ce, eh, na yi wani ba kai ba.
أمة أكرمهم بشهر رمضان.
Wato akwai al'umma da na girmama su da watan Ramadana.
أنا كلمتك من وراء 70,000 حجاب،
Ni ne magana da kai bayan shamaki guda 70,000.
وهم إذا صاموا
Su wa'annan al'umma idan suka yi azumi, duk zan yaye musu wannan shamakai,
أرفع عنهم الحجب وأكون أقرب إليهم من كل شيء.
zan zama wato mafi kusanci gare su daga kowane abu.
ولخلوف فم الصائم
Wallahi wato warin azumi, warin bakin mai azumi daga cikin su wato shi ya fi daɗi a wajena daga wato ƙanshin almiski.
منهم أطيب عندي من ريح المسك. وإذا هان الفطور
Idan wakacin ka wato shan ruwa ya yi,
ألقاهم مواجهة.
zan wato haɗu da su fuska da fuska.
للصائم فرحتان.
Wato mai azumi yana da farin ciki guda biyu.
إذا أفطر
Idan ya wato ya buɗe baki ya farin ciki da buɗe bakinsa,
فرح، وإذا لقي ربه فرح.
idan kuma ya je ya haɗu da ubangijinsa kuma zai farin ciki.
فهناك لقاء عند الفطور
Wato akwai haɗuwa cananka inda alfutur yayin wato yayin shan ruwa, wato wanda za a keɓanci masu azumi da shi.
يختص به الصائمون. قال موسى: هذا الشهر أعده لأمتي، أعده لأمتي.
Annabi Musa ya ce, wannan watan nan a ba da shi ga al'umma ta.
قال: هو لأمة محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai Allah ya ce shi, a'a ya Musa, na al'umma annabi Muhammadu ne.
الحمد لله.
Alhamdulillah, ya yi kyau. Alhamdulillah. Tanzilul kitabi.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Tanzilul kitabi, saukar da wato littafi shine alqur'ani, mubtada mubtada ne, min Allah shine labarin, min Allah daga Allah ne, al-azizi mabuwayi mai rinjaye a cikin mulkinsa, al-alim kuma masani da khalqihi da halittarsa.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Gafir zambi shine dai wato mai gafarta zunubai lil mu'minina ga mu'minai, kuma mai karɓar tuba lahum gare su, shadidul iqabi mai tsananta uquba lil kafirin ga kafirai, ai mushaddidihi mai shi, ai mushaddidihi wato mai tsananta shi ne, Ziddauli ma'abucin ni'ima, ai al'in'ami ni'imtawa, wato alwasi mai yalwa. Huwa mawsufun, Ubangiji shi abin sifantawa ne Allah dawamu bisa titir bi kulli hazihi sifat, da dukkan wayannan sifofi. Fa idafatul mushtaqi minha, wato idafa da aka yi mushtaqi minha daga cikin ta, litta'arifi, da wato litta'arifi dan sanarwa, kal akhirati kamar ƙarshe ne. Kaga duk wayannan sifofin da'imai ne. Tanzil kitab al-aziz ko al-alimi, gafir zambi, qabil tawbi, shadidil iqabi, zidauli. To duk wayannan sifofi ne lazimai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya yi magana akan wayannan sifofin. To bismillah, mu je. Na mu je mana.
لا إله إلا هو.
La ilaha illa huwa, ba abun bauta cancanta sai shi.
إليه المصير.
Makoma ta tabbata ilaihi zuwa gare shi.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Taqallubuhum fil bilad. Ba kowa ne yake jayayya da ayoyin Allah ba, shine alqur'ani. Ba mai jayayya da alqur'ani illa allazina kafaru, sai dai wanda suka kafirci, wato min ahli Makka, daga mutanen Makka. To fala ya garurka taqallubuhum, jujjuya wasu, fil bilad a cikin garuruwa, kai ya ruɗe ka, suna kaiwa da kawa lil ma'ashi, saboda wato rayuwa, salimi ne, suna lafiyayyu. Fa inna aqibatahum, cewa ƙarshen su, annar, ita ce wuta.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم.
Kan mutanen annabi Nuhu sun sarrafantar da wato annabin su qablahum, kafin wato wa'annan, wato su kafiran Maka, wal ahzabu, da sauran ma jama'u, su ma sun sarrafantar da manzannin su, ka adin, kamar adamawa, adawa, wa samud da samudawa, wa gairihi ma da wanin su, wanda suka zo min ba'dihim, bayan su, wato bayan su, wanda suka zo bayan adawa da samudawa, su ma sun sarrafantar da manzannin su.
وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه.
Ya kowace al'umma ta yi nufi wato da manzansu, liya khuzuhu, dan su riƙe shi, ay yaqtuluhu, dan su kashe shi.
وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم.
Suka jayayya, sai suka jayayya bil batil, da batili, li yudhidu bihi al haqa, dan su gusar da gaskiya, wato su gusar da gaskiya biyi da shi. Fa akhadtuhum, sai na kama su, bil iqab, da iquba.
فكيف كان عقاب؟
Iqab, to ya uquba ta kasance lahum gare su? Ai huwa waqin, shi mai afkuwa ne, mawqi'ahu, ma afkarsa.
وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Annahum ashabun nar. Haka nan dai kalmar, wato kalmar Ubangijinka ta kyankyanta, ai la'amla anna jahannama, ita ce la'amla anna jahannama har zuwa ƙarshen aya. To haka nan wannan kalma ta Ubangijinka ta kyankyanta akan wanda suka yi kafirci, cewa su dai su ne ƴan wuta.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Amanu allazina yahmiluna al'arshi, kaga wanda suke ɗaukan al'arshi, mubtada wa mubtada ne, wa man hawlahu, da wanda abubuwan da halittar take wato gefen su take kewaye da shi, adafun adafu ne alaihi. Yusabbihuna, ai wato shine labarin, suna tsarkakewa, bihamdi rabbihim, da godiya da yabo ga ubangijinsu, ai mulabisina, suna masu cuɗanya, lil hamdi, ga yabo da kuma wato godiya, ai yaquluna, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi, wa yu'minuna, kuma wato suna yin imani, bihi, da shi, ta'ala maɗaukaki, bi basairihim, da wato maganansu, ai saddiquna, suna ba da gaskiya, bi hadaniyatihi, da hadaniyar Ubangiji, wa yastaghfiruna, suna neman gafara, lillazina amanu, ga wanda suka imani, ya kuluna, suna cewa
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك.
wattaba'u sabilak, suna cewa ya Ubangiji mu kake yalwaci kowane abu rahmatan rahama wa ilman da ilimi, ai wasi a rahamatuka, rahamaka ta yalwaci kulle shay'in, kowane abu, ilimin ka ma ya yalwaci kowane abu. Fa gafir, kai gafara, lillazina tabu, ga wanda wato suka tuba, mina shirki, daga shirki, wattaba'u, kuma suka bi sabilaka, tafarkin ka, shine addinin musulunci.
وقهم عذاب الجحيم.
Yayin ka tsare su azabar wuta.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Zuriyatihim, ya Ubangijinmu ka shigar da su aljannatan zama, ai wato ai aljanna iqamatin zama, allati wa'adtahum, wanda kai musu alƙawari, wa man salaha, da wanda wato ya garu ya nagartu, Ai adafin alahum, adabi ne alahum fi wa adkhilhum ɗin nan, aw fi wa attahum, wato da wanda dukkan su ya gyaru ko kuma man salaha ya aiki nagari, min aba'ihim daga iyayensu, azwajihim da matekunsu, wa zurriyatihim da zuriyoyinsu.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Azizul Hakim. Innaka kai dai anta kai ne al-azizu mabuwayi, wato mai rinjaye, alhakimu kuma gwani a cikin aikinsa.
وقهم السيئات.
Ka tsare su daga munanan abubuwa, ai azabaha azabata.
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
In bakar rahim ta duk wanda ka kiyaye shi daga sayyi'atin munanan abubuwa kamar su wuta, yau mai zan a wannan yini shine ranar alkiyama, wannan hakika kai masa rahama.
وذلك هو الفوز العظيم.
Wancanan ka shine rabo wanda yake mai girma.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم وأنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Ilal imani fa takfurun. Shikenan wato qal lazina wato
إن الذين كفروا.
innal lazina kafaru, kaga hakika dai wanda suka kafirci, ay yunadawna, wato yunadawna za a riƙa kiransu min qibalil mala'ikati daga wato katarnin mala'iku, wa hum su wato yamqutuna anfusahum suna zargin kawunan su inda duhulihim an-nar, dan wato lokacin da za su shiga wuta sai ya zama kuma kansu su kansu ma kuma suke zarga, suna zargin kansu, amma kuma lokacin da zargin ba zai amfani ba tunda an yi tashin alkiyama. Da maktullahi wallahi haƙiƙa wato su kansu wa'annan mutanen suna zargin kansu bayan an je a filin alkiyama. To filin alkiyama ba gun zargi ba ne, gun karɓar hukunci ne. Gun karɓar hukunci ne. Wannan zargin da suke wa kansu to ba zai amfane su da komai ba. Wato lamaktullahi zargin Allah iyyakum gare ku akbaru shi yafi girma daga zargin kawunanku. Auna yayin da aka zama wadacin ana kiran ku fi duniya a duniya ilal imani zuwa ga imani, fa takfuruna sai kuka kafirce kuka riƙa yi wato kafirci.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Khurujin min sabil. Kalu sai suka ce ya Ubangiji mu amatta nasnataini ka mutar da mu wato mutuwa guda biyu, ai imata taini mutuwa guda biyu ka mutar da mu, wa ahaytana kuma ka raya mu isnatayn rayuwa guda biyu, ai ihya taini rayuwa guda biyu, la'annahum saboda cewa su ludafan sun zama maniyi ne, wato sanda suke maniyi nan amma tun matattu ne, fa uhuyu sai aka raya su, ma'ana aka kuma haife su suka fito duniya rayayyu, sun ma'umitu da suka gama rayuwarsu duniya sai aka matar da su, to sun ma'uhuyu bayan an matar da su kuma mutuwa ta biyu sai aka raya su lil ba'si saboda wato tashin alkiyama. Fa ataramna mun yi furci bi zunubina da zunubanmu, ai bi kufrina da kafircin mu bil ba'si da tashin alkiyama, domin ga mu a ciki amma da ba mu yarda da shi ba. Fa hal ila hurujin min sabil, shin yanzu akwai wato tafarki ila hurujin zuwa ga fita minan nar daga wuta, war ruju'i da komawa ila duniya zuwa ga duniya lil a rabbana dan mu biya dan mu biyayya ga Ubangijinmu. Ai wato akwai hanya fita daga wutar jahannama? La, babu hanya fita. Tunda an shiga alkiyama kuma ai ba magana fitowa ko ina. Tunda wato wurin da za a tsaya a gyara aiki shine zaman duniya. Da'iman muna ta yin bayani a wannan kullum a cikin karatu, da wuya a yi karatu Ubangiji bai ja hankalinmu akan a cikin Alkur'ani akan maganar su alkiyama ba, kuma sai ya kafa mana wato waɗansu abubuwa da za mu kalle su a kafa hujjoji da su. Saboda haka wannan gargaɗi ne ake ta yi nan duniya, wurin aiki ne, aiki za a yi a duniya, can kuma lahira gurin girba abin da aka aikata ne.
نعم. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم.
Kabartun zalikum wancananku azaba allazi antum fihi wanda kuke cikinsa, bi annahu ai bi sababi saboda sababin annahu cewa shi lamarin da sha'anin fi duniya a duniya idza du'iya Allah idan aka ambaci Allah wahdahu shi kadai kafartu sai ku kafirce bi tauhidihi da kadaita shi.
وإن يشرك به تؤمنوا.
Nunu idan kuma aka tara wani abun bauta da shi, ai yuj'allahu sharikun in aka sanya masa wato abokin tarayya, tuminu sai ku imani, ai tusaddiqu sai ku ba da gaskiya bil ishraki da wannan tarayyar da aka yi Ubangiji.
فالحكم لله العلي الكبير.
To hukunci fi ta'azibikum cikin yi muku azaba nan na Allah ne al-aliyyu maɗaukaki ala khalqihi bilbushin halittarsa, al-kabiru kuma ya alazim mai girma.
هو الذي يريكم آياته
Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa. Huwa allazi yuriikum ayati, Ubangiji shine wanda yake nuna muku ayoyinsa, ai dalaila tauhidihi, dalilan kadaita shi, kuma yake saukan muku da ruwa, wato yake saukan muku da arziki minas sama'i daga sama, ai bil matsara da ruwan sama.
وما يتذكر إلا من
Man yuni ba kowa ne yake wa astuwa ba sai wanda yake komowa an shirki ga biran yin shirku.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Firo fadu'ullaha, ai ku bauta wa Allah mukhlisina, kuna masu tsarkake addini lahu gare shi, mina shirki daga shirku, ko da kafirai wato sun ki, wato ikhlasukum minhu, wato ikhlasukum minhu daga gare shi.
رفيع الدرجات ذو العرش.
Rafi'ud darajati, Ubangiji shine rafi'ud darajati, mai madaukakin darajoji, ai Allahu Allah azimu sifati, mai girman sifofi ne, aw rafi'u darajati, ko kuma a'a mai ɗaukaka darajar mu'mine ne.
يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Ubangiji mai girman sifofi ne, kuma ko kuma a'a mai ɗaukaka darajar muminai ne fil jannati, a cikin aljanna. Me ya ce nan? To ko dai ko shi a mai girman sifofi ne, ko kuma mai ɗaukaka darajar wato mumine ne a cikin aljanna. Zul arshi, kuma ma'abucin al'arshi ne, ai khaliquhu shine ya halicci al'arshi. Yulqir ruha, Ubangiji yana jefo da wahayi wato min amrihi, daga wato umarninsa, ai kaudihi, daga fadarsa, alaman ya sha bisa wanda ya zo min ibadihi, daga bayansa, liyon zira, dan yayi gargaɗi, ayyuka wufa, ya tsoratar da wato wanda aka jefa musu wato wannan wahayi, ya aiko musu da wannan wahayin, to dan yayi musu gargaɗi ya tsorar da su da yawan talaki, ranar haɗuwa, bi hasfil ya'i wa isbatiha, talaqi ko talaqi, ai li talaqi ahli samai, yinin da wato halittar sama za su haɗu, wal ardi da ƙasa, wal abidu da mai bauta, wal ma'bud da ake abin da ake bautawa, wal zalimu da kuma azzalimi zai haɗu, wal mazlum da wanda aka zalunta fihi a wannan yinin. Kowa wannan yinin yana nan, ba wanda za a nema a ce baya nan, saboda za a yi hukunci.
يوم هم بارزون.
Yini ne da su barizuna, ai kharijuna, masu fitowa ne min kuburihim, daga kaburburan su.
لا يخفي على الله منهم شيء.
La yakhfa Allah, ba wani abu da yake boya ga Allah minhum daga gare su, komai a bayyane yake.
لمن الملك اليوم؟
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Yawmahum barizuna, wannan yini su barizuna, ai kharijuna, masu fitowa ne min kuburihim, daga kaburburan su.
La yahba.
لا يخفى على الله منهم شيء.
Ba wani abu zai ba abin da zai ɓuya ga Allah minhum daga wani abu, ba wani abin da zai zama ya ɓuya ga Ubangiji. Komai wato yana bisa iliminsa, ya san shi.
لمن الملك اليوم؟
Ba mulki to a wannan yinin nawaye? Ya ƙuluhu ta'ala, Allah ne zai faɗa. Eh, wai jibu nafsahu, kuma ya amsa wa zatinsa. Shine zai ce waye mai mulki yau, bayan duk an haɗu kowa yana nan.
لله.
Duk wani mai jin mulki irin su Fir'auna, irin su Ƙaruna, irin su Namarudu, irin su waye, wato masu wato jin ma mulkin duniya da suka ɗauki kansu alloli, duk suna wajen. Eh, ba magana ake wato ta ƙanana, ta manyan ma wanda duniya take ta san cewa sun yi jabberanci, sun yi kafirci. To Allah zai bai ce to wato yau mulkin nawaye, sai kuma ya amsa zatin sai ce me?
لله الواحد القهار.
Wahidul qahhar. Sai ce lillahi, mulki yau na Allah ne, alwahid makaɗaici, alqahar mai rinjaye, ay da halqihi ga halittarsa, kowa ya kai an rinjaye ka, baka isa kai wani motsi ba. Aha, me aka ce?
الذي قهر الخلق بالموت.
Wanda ya rinjayi wato alkhalqa halitta bil mauti da mutuwa. Shafi na
عظيم عظيم.
To hazin ne.
نعم.
To wakila aka ce
وقيل إذا حضر الأولون والآخرون
idan halittar farko da ta ƙarshe duk suka halarci, wato suka zo suna halarci a tashin alkiyama, a ranar alkiyama, sai mai kira ya kira, sai ce to yau mulki na waye?
في يوم القيامة نادى مناد لمن الملك؟ فيجيبه جميع الخلائق
Sai dukkan halitta su an sa masa a ranar alkiyama, wato mulkin nan na Allah ne, alwahid makaɗaici, alƙahari mai rinjaye.
في يوم القيامة لله الواحد القهار. فالمؤمنون يقولونه تلفظا
Muminai za su faɗi wannan kalmar talazzuzan don jin daɗi,
حيث كانوا يقولونه في الدنيا.
yayin da suka zama suna faɗata a duniya, suna cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
نعم. ونالوا به المنزلة الرفيعة
Sun samu wato daraja wacce take maɗaukakiya bihi da shi wato a ƙarshen rayuwa, shine a lahira.
في العقبى. والكفار يقولونه
Kafirai kuwa za su faɗi wannan kalma lillahi alwahidul qahar
على سبيل الذل
bisa wato fuska ta wulaƙanci, ta ƙasƙanci, da kuma ƙasƙanci, da kuma nadama,
والصغار والندامة حيث لم يقولوه في الدنيا.
yayin da ba su faɗi wannan kalmar ba sanda suke duniya.
الحمد لله.
Alhamdulillah, ya kyau. Shehu bai ce komai ba ko?
Na ɗan faɗa kaɗan ne. A ɗan faɗa ba yawa.
To mu je, me ya ce?
Na'am.
Fi riyadu tafsir.
Lillahi alwahid alqahar. Wa fil mahshar lamma hushira al-khalaiq.
Wa fil mahshari, wato a wajen tashin alkiyama, yayin da aka tara halitta baki ɗaya, wato halittar sammai da kuma ta ƙasa baki ɗaya duk suka haɗu.
Lamma hushira al-khalaiq ahli samawati wa ahli al-ardi jami'an اجتمعوا في سعيد واحد.
Na'am.
اجتمعوا في سعيد واحد.
Duk za su haɗu a bigire ɗaya.
كلهم ينتظر ما يفعل به.
Kowa yana sauraron abin da za a aikata da shi.
يقول لمن الملك اليوم؟
Ubangiji sai ce liman mulku yawm?
قال ما نازعتموني الملك.
Na'am.
قال ما نازعتموني.
Da yawa kuka yi wato jayayya da ni akan mulki.
الملك فلان.
Sai sarki wane, da sarki wane, da sarki wane.
الملك فلان. الملك فلان. الملك لمن اليوم؟
To yau gashi kun zo gaba ɗayan ku, da sarki wane da sarki wane, to yau mulkin nawaye?
لا تسمع كلمة
Ba za ka ji wata kalma ba, ba mai motsi.
إلا قدما سويتت من طول القيام.
Eh, saboda haka sai dai kawai ka ji wato sautin wato kafa saboda tsawon wato tsayuwa.
أجاب نفسه لله الواحد القهار.
Sai Ubangiji ya amsa zatin sai lillahi wahidul qahar.
سأل وأجاب نفسه.
Shi ya tambayar kuma shi ya amsa wa kansa.
كما أن العبد سأل وأجاب نفسه.
Kamar yadda bawa shi ma shi ya tambaya wato ya amsa wa kansa.
نعم. قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين.
Wato an raba sallah tsakanina da tsakanin bawa na kaso biyu.
نصف لي ونصف للعبد.
Rabi nawa ne, wato rabi kuma na bawa.
وللعبد ما سأل.
Kuma bawa wato abin da ya tambaya ya tabbata gare shi.
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم.
Arrahmanir rahim.
مالك يوم الدين.
Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
هذا لله تبارك وتعالى.
Wannan lillahi na Allah ne tabaraka wa ta'ala.
وبقي للعبد
Abin da ya saurar na bawa ne shine ka shirya da mu tafarki wato madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
الصراط المستقيم. صراط عليهم ولا الضالين. نعم.
Al'ada idan wato biyu suka kasance, ɗaya yana addu'a, To ɗayan kuma yana cewa amin.
إذا كان اثنان واحد يدعو والآخر يقول آمين. المصلي يناجي ربه.
To mai sallah ku ganawa yake da ubangijinsa.
الداعي هو
To mai addu'a shine mai sallar.
فلما قال ولا الضالين
Yayin da ya ce wala balina, sai amsa kansa aidan,
أجاب نفسه أيضا نائبا عن الحق.
Wato yana mai wato yana wato mai niyaba ga wato Allah Tabaraka wa ta'ala, fa qala amin, sai kuma ya ce amin da kansa.
كما أن الحق لما قال لمن الملك اليوم
Kamar yadda shi kuma wato Allah yayin da ya ce limanul mulki yawma, to sai amsa kansa shi lillahi wahid qahar.
قال لله الواحد
Ba can baya Shehu yayi magana, amma sai an huce wajen da yake cewa wa kazalika haqqat kalimatu rabbika allazina kafaru annahum ashabu allazina yahmiluna ajrahu wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Gashi ne Shehu yayi magana.
إنك أنت العزيز الحكيم.
الملائكة حملة العرش.
Eh, almalaikatu hamalatul arsh.
الملائكة حملة العرش.
Ba an huce wajen ba, an huce nassin. Eh, dan dai a riƙa dai duba shi, a riƙa duba ga yayi magana muhimmiya. Eh. Na? Ya bashi ne ai yana ɗan yawa. To. A riƙa dai nazari Riyadu Tafsir, a riƙa duba shi in shi. To, bismillah.
نعم.
To, al-yawma tujza kullu nafsin.
اليوم تجزي كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
Al-yawma, Ubangiji ya ce a yau dai za a saka wa kowace rai da abin da ta aikata. Kowace rai abin da ta aikata ta zo da shi, to akan ta za a yi mata sakamako. La zulma al-yawma, a wannan rana babu zalunci, kowa haƙƙinsa zai ɗauka. An a duniya ana mulki ana zalunta ka, to yau ba zalunci. Duk abin da kaga an maka, to kai ka je kai ne ka sayi wannan abu. Ba za a yi maka abin da ba shi kai ba.
إن الله سريع الحساب.
Hisab, Allah mai gaggawar hisabi ne, wato yuhasibu jami'al khalqi, zai hisabi ga dukkan halitta fi qadar nisfi nahari, yadda gwargwadon wato rabin yini min ayyamin duniya, daga wato kwanukan duniya. Li hadisi, saboda hadisi da ya zo bi zalika da wannan wato gwargwadon yinin duniya da azumin waye gari har zuwa wato yini zuwa azhar shine yini ko, to wannan yinin ko zuwa la'asar, to wato rabinsa a shi Ubangiji zai wa halitta gaba ɗaya hisabi, kowa kuma a sallame shi. Eh, kowa a sallame shi, kuma kowa ya gamsu da abin da aka yi. In ma mutum wuta ya tafi, to zai gamsu da cewa shi ya yi aikin da aka ce ya je wuta. Eh, kuma kowa zai karɓi haƙƙinsa a gwargwadon wannan wato ba wai yinin lahira ba, yinin duniya dai wannan ɗan gajeren. Eh, wa anzirhum.
وأنذرهم يوم لازفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Ka yi musu gargaɗi, ka gargaɗe su yawmul azfati. Yawmul azfati shine yawmul qiyamati, min azfar rahil ay qaruba. Eh, yawm wato ranar da wato za a yi kusanci, wato za a kusanto, wato za a kusanci juna kuma a kusanci Ubangiji. Eh, kuma kowa yana nan yana kusa da kowa, to shine ranar alkiyama. Amma Allah yana cewa ka gargaɗe su ranar alkiyama yayin da zukata tartafi'u za ta ɗaukaka khaufan dan tsoro, zuciya ta ɗaga sama saboda tsoron wato yanayin da take ciki, ta ɗaga ladal hanajiri, wato can wajen makogwaro, wajen karankar makogwaro can sama, kazimina ai mumtali'ina, suna masu cike da gamman bakin ciki. Halin hali ne min qulubi da qulubi, ai wato umilat bil jam'i bil ya'i wa nuni mu'amalata ashabiha, an mata wato jam'i, wato an mata wato mu'amala da jam'i na ya da nuni, kamar wato yadda aka yi mu'amala da wato kamar yadda aka faɗa wato da ga wato ga ma'abucanta. Wa anzirum yawmul azmat ila al-qulub ladal hanazir kazimina ko kazimina masu cika da bakin ciki.
Mumtali'ina gamza gamma, sun cika da bakin ciki. To ranar alkiyama kenan. Malil zalimina.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Da malil zalimina, ba wani masoyi ga azzalimi, shine kafiri, wala shafi'in, wala mai ceto, yuda'u, da ake bin sa, ai la mafhuma lil wasfi iz la shafi'a lahum aslan, domin babu mai ceto gare su aslan fawfau. Fama lana min shafi'in, kamar yadda Allah yake faɗa. Ko kuma aulahu mafhumu, ko kuma yana da mafhumi bina'an ala za'mihim, gini bisa riya wasu, anna lahum shufa'a, sai za cewa suna da masu ceto. Law shafa'u, da za su cece su fardan a bisa takdiri, lam yuqbalu, ba za a karɓe su ba. Wai a takdiri da za a ce yadda suke faɗa a duniya, suna cewa suna da masu ceto, su ne wa'annan gumakan. To a kaddara a lahiran za su yi ceton, to in ma sun yi ceton ba za a karɓa ba, balle ma ba za su yi ceton ba.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Wa ma tukhfi sudur. Allah shine ya san kha'inatul ayun, yaudarar idanuwa, ai bi musaraqati han nazara, da sata ita idanuwan an nazara kallo, ila Muharram, zuwa ga abin da ya haramta su kalla. Kuma shi ya san abin da wato zukata shine suke koyewa.
والله يقضي بالحق.
Allah shine yake hukunci bil haqqi, da gaskiya.
والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء.
To waɗanda kuke bautawa, ai ku kafiran Maka, bil ya'i wa ta'i, yad'una ko tad'una, bil ya'i wa ta'i ko, in kace yad'una ga'ibi, in kace tad'una muhadabai kenan wanda ake zance da su. Babu wanda kuke bautawa kuma bayan sa, ai su ne gumaka, la yaqduna bi shay'in, ba za su yi hukunci da kowane abu ba. Kai ba ma yakunu, ko ya suka kasance shuraka, abokan tarayya, lillahi, ga Allah, ba su yi komai ba. Allah shine yake hukunci, ba kuma wani mai hukunci, ballantana wato gumaka ba su yi wani hukunci ba, za su yi wani hukunci ba.
إن الله هو السميع البصير.
Sami'ul Allah huwa, Allah shine as-sami'u, mai ji, li aqwalihim, gazantukansu, albasiru kuma wato masani, bi af'alihim, da ayyukansu.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم.
Kanu min qablihim. Shin yanzu ba su yi tafiya ba fil ardi, a bayan ƙasa, fa yanzuru, balle su duba, wato su duba su ga kaifa kana aqibatul ladzina kanu min qablihim, yaya ƙarshen wanda suka kasance wato suka gabace su, ya ƙarshen su ya kasance. Wannan dai ana ta maimaita mana don mu san muhimmancin abun. Ai suna tafiya a bayan ƙasa su wato kafiran Makan nan Qurayshawa, suna rihilatu shita'i wasaifi, suna huce garurukan waɗanda aka halaka, kuma suna jin bayanin, suna jin tarihin waɗanda aka halaka, suna ganin alamar gidajensu. To wannan bai ishe su darasi ba, ba sa duba wannan.
كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم.
Zunubihim. Su waɗanda aka hallaka ɗin nan wanda suke hucewa ta gidajensu suna gani, to waɗannan da aka wato suka aka hallaka ɗin su suka fi su tsananin ƙarfi. Kanu ashadda, su wato kanu humu ashadda, su sun kasance su ne mafi tsanani minhu daga gare su watan ƙarfi, ma'ana sun fi su tsananin ƙarfi, wa asarar wato da gurabu ko kuma da gidaje fil ardi a bayan ƙasa, min masani'a da wato ƙoramin ruwa, wa kusurin da katangu, duk sun fi mutanen Maka, sun fi mutanen Makan ƙarfi, sun fi su wato tsananin wato bala'i, sun fi su ma ƙarfin ma jikin ma sun fi su. To fa akhazahum Allah, Allah sai ya halaka su bi zunubihim, da laifukan su da suka yi laifi, suka sare da manzannin su, Allah ya halakar da su. Wasu aka jefa musu dora, wasu aka kisfe su, wasu aka nitsar da su a ruwa, kowa dai da irin abin da Allah ya masa na wato na halakarwa.
وما كان لهم من الله من واق.
Wa ma kana lahum min Allah min waqi, ba su da wani wato mai kare su min Allah daga azaba Allah. Wannan azabar da ta zashi za ta sauka gare su, ba wanda ya zo ya kare su, domin ba su da wanda zai kare su daga wato azaba Allah. In Allah ya sauko ta ba mai karewa.
ذلك بأنهم كانت تاتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله.
Zalika wancananka bi annahum, saboda cewa su wato kana tatihim rusuluhum, manzanninsu sun zama suna zuwa musu bil bayyinati, da mu'jizozi mabayyana, fa kafaru, sai suka kafirce, sai kuma Allah ya kama su ya musu hukuba da wannan kafircewar da suka yi.
إنه قوي شديد العقاب.
Shadidul iqab, shi dai Ubangiji mai ƙarfi ne, mai tsananin ukuba ne.
Wato in ya kama mutum ba zai iya kubucewa ba, kuma ba mai iya kuɓutar da shi. In ya sako masa azaba kuma ba wanda zai iya kare shi daga wannan azabar.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Wallahi haƙiƙa mun aiki Musa, mun aiko Musa da ayoyinmu da kuma wasu ɗani da hujja mubinin mabayyana, ai burhanin hujja bayyinin mabayyana zahirin ta zahiri.
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Kazzab. To mun aike shi zuwa Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, faƙaru sai suka ce huwa shi Musa nan sahirun mai sihiri ne, kaza mai yawan sare ba.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم.
To falan ma ja yayin da ya zo musu da gaskiya min indina daga wajen mu, sai suka ce ku kashe 'ya'yan wanda suka yi imani tare da shi, wato uku kashe su mazajen, wasu ta hayu kuma ku wanzar da nisa'ahum matan su, ku kashe mata, maza za ku kashe, wato ku ta kashe mazaje, wato kashe mazaje kuma matan su kuma ku bar su, saboda mazajen ana tsoro masu bokaye sun gaya masa daga cikin mazajen ne za su halakar da shi.
وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Illa fi balal. Makircin wato kafirai bai zama ba illa fi dalalin, sai dai cikin halaka.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Yuzhira fil ardil fasad. Shikenan sai Fir'auna ya ce da jama'arsa ku ƙyale ni in kashe Musa, li'annahum saboda su jama'a tasa waziransa kanu sun kasance ya kufuna suna tare shi an katlihi gaban kisan Musa din. To sai ce kai ku ƙyale ni fa in kashe Musa. Walid rabbahu, kira ubangijin nasa liyam na abu dan ya kare shi, na ya kare shi minni daga gare ni. Wa ya akhafu, ni dai ni ina tsoron an yi badala dinakum, kai zai musanya muku addininku, ai min ibadatukum daga bautar ku iyaye gare ni da kuke yi, to ya hana ku ku bauta mu. Fatatba'unahu, ku je ku bi shi. Wa an yuzhira, kuma ina tsoron kai ya bayyana alfasada banna fil ardi a bayan ƙasa, min qatlin da kisa wa gairihi, wato da wannan sa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Takabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Sai Musa ya faɗa wa mutanensa, wa qad sami'a zalika, alhali ya ji zalika wa abubuwan abin da shi Fir'aun ya faɗa. Yace ni dai ni ina neman tsari bi rabbi da Ubangiji na, wa rabbikum da Ubangijinku, ina neman tsarin Ubangiji na Ubangijinku, min kulli mutakabbirin, daga makircin dukkan wani mai girman kai wanda la yu'minu baya imani wato da ranar hisabi, bai yadda da hisabi ba, bai yadda da wannan ranar ba, to makircin da ya kulla, to ina neman tsari da shi.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Bikon shikenan. Wa qala rajulun mu'minun, wani mutum kuma shi mumini yana daga cikin alayen Fir'auna. Wani ƙaunar an ce shi ɗan amman Fir'auna ne, yana ɓoye imaninsa, yake ce kwa kashe mutum saboda ya ce rabbi Allah, kawai saboda ya ce Allah shine Ubangiji na, bayan ya zo muku da hujjoji mu'ujizozi a zahirati mabayyana min rabbikum daga Ubangijinku.
وإن يك كاذبا فعليه كذبه.
In dai ya zamo mai sarefa ne, to ba sakamakon sarefarsa to zai zama a kansa, ai dararo ka zubihi, cutar wato sarefar nasa tasa to ita ce za ta kasance a kansa.
وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Sulkun ba'd allazi ya'idukum. In kuma mai gaskiya ne, to shashin abin da yake muku alƙawari da shi na azaba, to shikenan zai same ku, to ya same ku. Min al'azaba daga azaba ajilan magaggauci. In dai wato abin da yake faɗa ba haka ba ne, to kansa. Idan kuma abin da yake faɗa haka ne, to shikenan abubuwan da yake cewa za a zai sauka gare ku, sai ku saurara ya sauka sauka kaga ƙarya ya faɗa.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض.
Yace ya ku mutane, lakumul mulku al-yawma, mulki ya tabbata gare ku al-yawma a yau, zahirina, ai kuna masu rinjaye. In qataltum awliya'ahu, in kuka kashe masoyansa, to waye zai kare mu in ja'ana, in azaba Allah ta zo mana? Ai la nasira lana, ba mu da mataimaki, ba wanda zai kare mu.
قال فرعون ما أريكم إلا ما أريكم وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Ai illa sabila rasha. Sai Fir'auna ya ce Ni dai ba komai nake muku nuni a kansa ba illa ahadikum, ba na shirye da ku wani tafarki illa sabilar rasha, sai dai tafarkin shari'a, ai daliƙar sawabi, tafarkin katari.
قام مؤمن آل فرعون.
Mu'minin ali fir'auna ya ce,
وهو الذي أتته أم موسى.
Shine wanda baba Annabi Musa ta zo masa.
طلب منه أن يصنع لها صندوقا.
Wato da ya nemi, wato ta nemi ya sassaƙa mata wannan wato sundukin, wannan adakar da za a sa Annabi Musa yana jinjiri ko?
فوقع له ما وقع.
Sai abin da ya afku da shi ya afku.
آمن قبل كل أحد.
Ya yi imani kafin kowa ya yi, wato ta ƙaddama, wato zancensa ya gabata a wani amsu wani shekaran jiya.
ومؤمن آل فرعون.
Da mumin ali fir'auna.
وثالثهم.
Wato na ukun su shine sayyidina Abubakar Siddiq.
أبو بكر. وهو أفضل.
Kuma duk shine ya fi su.
سألوا عبد الله بن عمرو بن العاص.
An tambayi Abdullahi dan Amr dan Asi.
ما أشد ما لقي النبي صلى الله عليه وسلم
min qaumi, me ya mafi tsananin abin da annabi ya haɗu da shi daga mutanensa?
فبكى.
Sai ya kuka.
وقال: أشد شيء جاءه.
Wakala ya ce, Mafi tsananin abin da ya zo masa.
نعم، جاءه عقبة بن
Ma wato mafi tsananin abin da ya samu manzon Allah zai ahu Ukubatu bin Abi Mu'aydin, Ukubatu dan Abi Mu'aydin ya zo.
وهو صلى الله عليه وسلم ساجد.
Shi kuma manzon Allah yana sallah, yana mai sajada.
يصلي.
Yana sallah.
فأخذ بتلابيب النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato sai ya kama wato wuyan riga annabi sallallahu alaihi wasallama.
يخنقه خنقا شديدا.
Sai ya wato ya shaƙe shi shaƙewa mai tsanani.
ويكذبه.
Yana sarrafantar da shi.
ويقول إنه جاء بعبادة غير آلهة.
Yana cewa wannan da kuke gani shine wanda ya zo da bautar wato wani allolinmu.
فيقول النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai ya riƙa ce masa: Ni ne wanda na aikata zalika wannan.
أنا الذي فعل ذلك. أنا الذي قال ذلك.
Ni ne wanda na faɗi wannan.
حتى أتى أبو بكر.
Har sai da sai na Abubakar ya zo.
فدفع عقبة بن
Ya abi ya tunkuɗe Ukubatu dan Abi Mu'aidin.
وقال: أتقتلون رجلا
Wakala ya ce, shin kwa kashe mutumin da da ya ce rabbi Allah, Allah ne Ubangiji na, sai ku kashe shi?
أن يقول ربي فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya tafi.
وجلس في مقابلتهم.
Ya zauna a cikin wato yana muƙabalar su.
وكل صناديد قريش
Dukkan manyan Qurayshawa suna zaune.
حاضرون.
Suna halarce.
وقال: اللهم عليك بقريش.
Wakala sai manzo Allah ya ce, Allah na haɗa ka da Qurayshu, ka kama su.
بقريش.
Allah ka kama Qurayshu.
اللهم عليك بقريش.
Allah ka kama mun Qurayshawa.
عليك بعقبة بن أبي
Ka kama Uqbatu bin Abi Mu'aydin.
عليك بأبي جهل.
Ka kama Abu Jahal dan Hisham.
عليك بعتبة.
Ka kama mun Utubatu.
عليك بشيبة.
Ka kama Shaybatu.
عليك بالوليد.
Ka kama Walid dan Mugira.
عليك بأمية بن
Bin Halabin. Ka kama Umayyah dan Halab.
عليك بأمارة بن الوليد.
Ka kama Imar bin Walidi.
نعم، جل من نص على اسمه.
Dukkan mafi yawan wanda manzon Allah ya nasanta sunayensu ɗin nan.
ريء سريعا يوم بدر.
An gansu a kaye a kashe ranar Badar.
ففزعوا.
Sai suka firgita.
لأنهم علموا.
Don sun san.
أن دعوة النبي صلى الله عليه
Cewa addu'a annabi sallallahu alaihi wasallama Abu amsawa ce.
مستجابة. هم أهل إناد فقط.
Wato su ne kawai ma'abuta wato taurin kai ne kadai.
ولقد عرفوا الحق.
Hakika sun san gaskiya.
وما دعا عليهم قط.
Manzo Allah bai addu'a akan su ba da dai.
ففزعوا لما سمعوا دعاء النبي صلى الله عليه وسلم
To shi kenan wato sai wato in yi musu addu'a bai addu'a a gansu da ɗaya ba sai an ga addu'a ta wa kansu. Eh, fa fazi'u, sai suka firgita lamma sami'u du'a annabi, yayin da suka ji addu'an annabi sallallahu alaihi wasallama.
وجلهم ريء سريعا يوم بدر.
Mafi yawan su an gansu wato an kada su a ranar Badar.
نعم، وسئل عن مناقب أصحاب النبي صلى الله
An yi tambaya ga wato darajojin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال: عن المرء لا تسأل.
Sai ya ce: Wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi.
عن المرء لا تسأل.
Kakka tambayi mutum.
وسل عن قرينه.
A'a, tambayi abokinsa wanda suke tare.
كل قرين.
Dukkan wato abun gwamawa yaktadi yana wato koyi ne da wato abun gwama shi.
ما تقولون في قوم.
Me za ku faɗa a cikin mutanen da
قيض الله لهم نبيه صلى الله عليه وسلم.
alaihi wasallama, wato ya hore musu annabin sallallahu alaihi wasallama.
هذا واحد من آل فرعون.
Wannan ɗaya ne daga ɗayan wato daga alayen fir'auna.
بكلمة واحدة.
Ya yi kalma da kalma ɗaya.
تقتلون رجلا أن يقول ربي
Ko a kashe mutumin da ya ce Allah ne Ubangiji na.
وكان يكتم إيمانه.
Da ya kasance yana ɓoye imaninsa.
فجزاه الله على ذلك.
Sai Allah ya saka masa ala zalika bisa wannan.
بأن كان ذكره في القرآن.
Bi an kana zakarahu.
ذكره بأن كان ذكره
Shi ne ya kasance ya ambace shi a cikin Alƙur'ani yutila ana karanta shi har zuwa ƙarshen duniya.
لموقف واحد.
Saboda matsayi guda ɗaya da ya yi.
فكيف بعمر بن الخطاب؟
To yaya kamar Umar ɗan Haɗabu kuma?
يوم سل سيفه.
Ranar da ya zara takobinsa.
يقول والله لا نعبد
Yana cewa wallahi ba za mu bauta wa Allah a asirce ba ba da yawan bayan yau. Ka gani, wato wancan ma a ɓoye ya yi, to ya kuma wanda ya yi a bayyane? Eh, alhamdulillah, ya yi kyau. Shi ne.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Faƙalar lazi amana, shi wato wannan wanda ya yi imanin nan shine mumin ali fir'auna ko?
نعم.
Ya to kuma faƙalar lazi amana, shi wanda ya imani shine wato mumini, wato muminan ali fir'auna. Eh, yana cewa ya qaumi, ya ku wato mutane, ni akhafu alaikum, ina muku tsoron yawmat tanadi ko yawmal Ahzab, wato ranar wato tattarkiya, ranar tattarkiya, ranar da za a haɗa jama'a, wato shine ranar alkiyama.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم.
Shine yawmal Ahzab, shine ranar hizbi ba da hizbi, jama'a bayan jama'a. Misal da abu qaumin Nuhu, misalin al'ada wato mutanen annabi Nuhu, adin da adawa, wa samud da samudawa, wallazina min ba'dihim, da wanda suke wato bayan su, suka zo bayan wa'annan. Misal ɗin nan badal ne misal qablahu, ai misal jazai, misalin sakamakon a wato adatan man kafara, al'ada wanda suka kafirta qablakum gaban ku, min ta'zibihim, da azabtar da su fi duniya, wato a duniya, wanda duk muka faɗa ɗin nan an faɗi abin da Allah ya musu na azaba a duniya tun kan aje lahira.
وما الله يريد ظلما للعباد.
Ubangiji baya nufin zalunci ga bayi, ba zai zalunci bayansa ba.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Yau matana ya ku mutane, ni dai ina muku tsoron ranar wato kiranyeniya, ranar tanadi, za a yi kiranyeniya. Bi hasbil yayi tanadi wa isbata ya tanadi, shine ranar alkiyama. Yaksuru fihi nida'u ashabul jannati ashaban nari, wanda kiran yan aljanna zai yawa fiye a wannan yinin ga yan wuta, suna kiransu wabil aksi da sun kuye. Wani da'u da kira kuma bis sa'adati da arziki da ahli haka ahlin arzikin, Allahumma ij'alna minhum. Wa bis shaqawati, da kuma kira da tsiyacewa da ahliha ga ahlin shaqawar, Allahumma ajirna, Allah ka kare mu.
آمين آمين.
Wa gairu zalika, da wani wannan.
سمي يوم القيامة يوم التنادي.
Yau Na'am.
سمي يوم القيامة يوم التنادي.
An ambaci ranar alkiyama ranar kiran yayya.
لأنه
Saboda cewa shi wannan yinin
يدعى فيه كل أناس بإمامهم.
za a kirawo dukkanin jama'a da jagoransu.
وينادي بعضهم بعضا.
Wato wani nadi ba a zo shashinsu kuma zai riƙa kiran shashi.
فينادي أصحاب الجنة أصحاب النار.
Sai wato 'yan aljanna su kirawo ashaban janna ashaban nar 'yan wuta.
وينادي أصحاب النار أصحاب الجنة.
Su ma 'yan wuta su riƙa kirawo 'yan aljanna.
نعم. وينادي فيه بالسعادة والشقاوة.
Sai wato wani nada ko?
وينادى فيه بالسعادة والشقاوة.
Za a yi kira a wannan yinin da arziki da kuma tsiyacewa.
ألا إن فلان بن فلان
Ala, ku sani. Cewa wani ɗan wane
سعيد سعادة لا يشقى بعدها أبدا.
wato ya yi arziki, arzikin da ba zai tsiya ba har abada bayanta.
نعم. وفلان بن فلان
Wane kuma ɗan Allah ya sa mu a ciki.
آمين.
Wane kuma ɗan wane ya yi wato ya yi shaƙawa matuƙar tsiyacewa.
شقي شقاوة لا يسعد بعدها أبدا.
Ba zai samu arziki ba bayan wannan tsiyacewar har abada. Allah kiyaye mu.
سبحان الله.
وينادى حين يذبح الموت أهل الجنة.
Wato za a kira 'yan aljanna lokacin da za a yanka mutuwa.
خلود بلا موت.
'Yan aljanna ku zauna dawwama ba mutuwa.
وأهل النار.
Ya ku 'yan wuta.
خلود بلا موت.
Kuma ku zauna a gidan wuta wato dawwama ba mutuwa.
نعم. وقيل.
Wakila wani ƙaunar aka ce.
ينادي المؤمن.
Wato za a kira mumini.
ينادي المؤمن.
Mumini zai kira.
هاؤم اقرءوا كتابيه.
Ga littafi na ku zo ku karanta, ga littafin ayyuka na.
وينادي الكافر.
Kafiri kuma zai kira.
يا ليتني لم أوت كتابيه.
Ina ma ni ba a bani littafi na ba saboda abin da yake ciki.
وقيل يوم التنافر.
Wato an ce wato ranar wato ranar tanabur, wato ranar wato juye ne yake jayayya.
نعم. نعم. من ند البعير.
Wato daga nadda wato jaki yayi timbe.
البعير.
Ta
ند البعير.
Yayi timbe ko?
أي نعم. البعير نعم.
Jaki, eh?
البعير راقمي.
Ah, to ba'iru.
أي ند البعير.
Okay, to takumi yayi, raƙumi yayi timbe.
إذا نفر وهرب.
Idan wato yayi nufuri wa haraba ya gudu.
وأنهم.
Wa annahum cewa su.
إذا سمعوا زفير النار.
Idan suka ji rurun wuta.
ندوا هربا.
Wato sai su haɗu, wato sai su gudu.
ولا يأتون قدرا من الأقدار.
Wato za su zo wani yanki daga yankuna ba.
إلا وجدوا الملائكة
Sai dai sun samu wato mala'iku a tsaye.
نعم. فيرجعون إلى المكان الذي كانوا فيه.
Sai su koma bigiran da wato suka kasance a gurin a cikinsa.
يوم تولون مدبرين.
Shi ne Allah ya ce yau tuwalluna mudbirin malakum min Allah min asimi.
الحمد لله.
Yau tuwalluna mudbirin.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم.
Ranar da za ku juya mudbiri ne kuna masu ba da baya an mawqifil hisabi ga matsayin wato wurin da ake hisabi, za ku juya ku tafi ila na zuwa ga wuta. Malakum min Allah min asim, ba ku da mai kare ku min Allah daga azaba Allah, ai mani'in ba ku da mai karewa.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Duk wanda Allah ya batar da shi ba da wanda zai shiryar da shi.
ولقد جاءكم يوسف بالبينات، نعم، ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به.
Wallahi haƙiƙa Yusuf ya zo muku min qablu tun can gaba, ai qabla Musa kafin Musa, wa huwa Yusuf bin Yaqub, shine Yusuf dan Yaqub fi qaulin a wani zance. Umir an raya shi ila zamanin Musa har zuwa zamanin Annabi Musa. Au Yusuf bin Ibrahim bin Yusuf bin Yaqub, ko kuma a wannan Yusuf ne dan Ibrahim, Ibrahim kuma dan Yusuf, Yusuf kuma dan Yaqub a wani kaulin. To wannan Yusuf da ya zo muku bil bayyinati da mu'jizozi mabayyana, fa ma ziltum ba ku gushe ba kuna cikin kokonto mai ma ja kun bi daga abin da ya zo muku da shi.
حتى إذا هلك قلتم لن يبعث
Asallahu min ba'dihi rasula, hadda yayin da ya halaka qultum sai kuka faɗa min gairi burhanin ba tare da wato dalili ba, kuka ce Allah ba zai aiko da wani manzo ba min ba'dihi bayansa, ai falanta zalu wato ba ku gushe ba kafirai kuna kafirai bi Yusuf da Yusuf wa gairihi da wani sa.
كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Rifin muta Kazalika ai misli idlalikum misalin batawaku, haka nan Allah yake batar da man huwa muslimin wanda yake mabannaci, ai ma'ana mushrikun shine mushriki, murtabu ai shakun mai kokonto shi ma shahidat bihil bayyinatu cikin abin da hujjoji wato suka yi shaida da shi.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان نتيهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا.
Wani kaga wanda suke jayayya cikin ayoyin Allah, ai mu'jizati mu'jizozin sa mubtada kenan, bigairu sultanin ba tare da wani wato dalili ba, ba su da wata hujja atahum da ta zo musu, to kabura jidalin wannan jidalin nasu ya girmama makutan ga wato fushi inda Allah a wajen Allah wa inda lazina amanu da kuma gurin wa'anda suka yi imani.
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Birin jabbe ai haka nan ai misali idlalin misalin batau wannan tasu, haka nan Allah yake yimki wato biddalal da bata ala kulli qalbi mutakabbirin a duk akan wato bisa dukkan zuciya mai girman kai, jabbarin mai tsaurin kai, ya bi tanwini qalbin ala kulli qalbin mutakabbirin wa dunihi, ko kuma kai idafa kenan wato ala kulli qalbi mutakabbirin, zuciyar mai girman kai, Ko kuma ala kulli qalbin mutagayyir, dukkan zuciya, zuciyar mutakabbir mai girma, ta zama wato sifar kalbu kenan ko idan aka yi mata tanwini. Idan kuma aka yi idafa ta aka yi mata rashin tanwini, ta zama mudafun da mudafun ilaihi. Yawa mata takabbar alqalbu, duk sanda zuciya ta yi girman kai, takabbar sahibu, ma abucin zuciya sai ya yi girman kai. Wa bil aksi haka nan, idan wato zuciya ta kankan da kai, ma abucin ta ma sai ya kankan da kai. Wa kullum kowanne wa kullu al qira'ataini li umumi dalali, wato a bisa qira'an nan biyu kowannen su saboda umumin batan ne, li umumin dalali, wato saboda wato umumin batan ne. Jami'ul qalbi li umumi dalali jami'ul qalbi la li umumil qulubi, wato ba ga umumin zukatan baki ɗaya ba ne.
يقول الفقير.
Fakir yana cewa ka sani cewa ɗabi'a.
اعلم أن الطابع الطابع كذلك يطبع الله.
Wannan yimƙi.
الطابع
Mai yimƙi kenan.
هو الله تعالى.
Mai yimƙin wanda zai yimƙi shine Allah Tabaraka wa ta'ala, ba zai yimƙe zukatansu ko?
نعم.
Ko ba shi ba ne?
والمطبوع
Wanda wato za a yimƙe wa zuciyar Shine zuciya.
هو القلب. وسبب الطبع
Wato sababin wannan yimƙin
هو التكبر والجبارية وحكمه ألا يخرج من القلب ما فيه من الكفر
shine girman kai da kuma tsaurin kai. Hukuncinsa to cewa kan wani abu ya fita daga zuciyarsa abin da yake wato daga kafirci da kuma munafunci da kuma karkacewa da bata.
والنفاق والزيغ والضلال. فلا يدخل فيه ما في الخارج
Wato ba zai shiga wato fi ma a cikin su fil hariji a waje daga imani da kuma wato ihlasi da kuma katartuwa da shiriya.
من الإيمان والإخلاص والسداد والهدي. وهو أعظم عقوبة من الله عليه.
Wannan shine mafi girman ukuba daga Allah zuwa gare shi.
فعلى العاقل
Wato ya kamata ga mai hankali
أن يتشبث بالأسباب المؤدية
wato an yi tashabbasa ya riko da sababai mai kaiwa zuwa ga wato buɗewar kiraza ba zuwa ga wato ba sababan da suke kawo yimƙin zuciya ba.
إلى شرح الصدور لا إلى طبع القلب. قال إبراهيم الخواص قدس سره دواء القلب
Ibrahim al-Khawwas ya ce a tsarkake sirrinsa maganin zuciya guda biyar ne: karatun Alkur'ani da kuma bibiyar karatun
خمسة: قراءة القرآن بالتدبر وخلاء البدن
da kuma wato wofintar da ciki da kuma tsayuwar dare
وقيام الليل والتضرع إلى الله عند السهر
da kuma ƙanƙantar da kai zuwa ga Allah lokacin sahur can tsakar dare
ومجالسة الصالحين.
da kuma zaura da kuma zama da mutane na gari.
وقال الحسن البصري: حادثوا هذه القلوب
Hassan al-Basri ya ce wato ku yi zance da wannan zukata da ambatan Allah ta'ala.
بذكر الله تعالى وهذا بالنسبة إلى القلب
Wannan dangane da zuciya
القابل للمحادثة،
wato mai karɓa da muhadasa ce.
إذ رب قلب لا يقبل ذلك.
Wato a rubu za a zai yiwu a samu wata zuciya da za ta karɓi zalika wannan ba.
وفي الحديث إنه لا يغان على قلبي
Ya zuwa cikin hadisi wato yanahu wato ana wato kishi bisa zuciyata.
وإني لأستغفر الله في كل يوم 100 مرة،
Ni wato ni la astaghfirullah, ina neman gafara Allah a kowane yini mara 100, ji manzo Allah kenan.
في كل يوم 100 مرة.
Kullum yana istighfari, yana neman gafara sau 100.
وقد تكلموا في تاويله
Wato malamai sun magana cikin tawilin wannan.
عن الجنيد البغدادي
Wato Junaid al-Baghdadi ya ce cewa bawa
أن العبد قد ينتقل من حال
zai iya ciruwa daga hali zuwa ga mafi ɗaukaka halin da ya bari.
إلى أرفع منها، وقد يبقى من الأولى
Wato zai kuma iya wanzuwa akan wato hali na farko
بقية يشرف عليها من الثانية،
wato sauran abin da zai tsinkaye da shi alame
يشرف عليها من الثانية
zai ɗaukaku alaiha a kan ta mina sani daga matsayi na biyu kuma ya inganta ta.
ويسهلها. ويقال بين العبد والحق
Ana cewa tsakanin bawa da wato da Ubangiji akwai makami 1000 tsakaninsu na haske da duhu.
1000 مقام من نور وظلمة. فعلى هذا كان عليه السلام
A bisa wannan ne manzala alaihi salam ya kasance duk sanda ya tsallake matsayi sai ya nemi gafara
كلما جاز عن مقام استغفر وهو يقطع جميع الهجب كل يوم.
sai ya yanke dukkan hujubai a kullum haka yake.
وذلك يدل على نهاية بلوغه
Wannan kuwa wato yana ishara ne bisa wato tikewar bulugi, wato riskuwarsa wa zuwa haddi na kamala na shiga da kuma girman alƙadarinsa a wajen Allah Ubangiji.
إلى حد الكمال وجلالة قدره عند الملك المتعالي.
Alhamdulillah. To, suna mu ƙarasa.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Sai Hamanu ya ce da wato Fir'aunu ya ce da Hamanu, ka buga ka yi min, ka gina min Sarhan gini, ai bina'an gini aliyan maɗaukaki, la'alliya ko ni ablugu na kai asbaban, na kai al'asbaba sababai, asbabu samawati.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Ba shine sababai na zuwa ga sama, ai turka hanyoyi wani sama almuwasilatu mai sadarwa ilaiha zuwa gare ta, domin in kai min nahau fa adali in je in tsinkaye, in je in tsinkaye ila ilahi Musa, wato zuwa ga wato ubangijin Musa. In ka gina min zan hau, zan je zan ga ina ubangijinsa yana, ina ya yake.
وإني لأظنه كاذبا.
To wa inni haƙiƙa ne ni la azunnuhu, ina zaton dai Musa kaziban mai sarefa ne, bi anna lahu ilahan, cewa wato akwai wani Ubangiji gare shi gari ba ni ba. Qala fir'aunu zalika, fir'aunu ya faɗi zalika wannan ne tamwihan dan daure, saboda shi ma ya san akwai Ubangiji ba shi ba.
وكذلك زين لفرعون سوء عمله.
Haka nan dai aka kawace wa fir'aunu mummunan aikinsa.
وصد عن السبيل.
Kuma fir'auna ya tsare wato jama'a ga birin tafarkin shari'a bai face kenan.
وما كيد
Sadda kenan ya tsare, ko kuma wasu da shi kuma an tsare shi an sabili gaburan tafarkin shari'a, shine ya ce dariqul huda tafarkin shari'a bi fati sadi wa dammiya. In ka ce sadda wato ya tsare wasu, in ka ce sudda to shi an tsare shi gaburan wato.
سيئة فلا يجزي إلا مثلها.
Za illa mislaha, duk wanda ya yi mummunan aiki ba za a saka masa ba sai misalin irin abin da ya aikata.
ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Duk wanda ya aiki nagari, namiji ne ko mace, kuma yana mumini, to idan za su shiga aljanna, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, wato bidammil ya'i wa fathil kha'i, kaga yudkhaluna kenan, wa bil aksi yadkhuluna, an ga ce yudkhaluna za a shigar da su aljanna, wato yurzaquna fiha bighairi, ko kuma yadkhuluna za su shiga aljannata aljanna, kuma za a arzuta su a cikin aljanna ba tare da hisabi ba, rizqan arziki wasi'an mai yalwa, bila tabi'atin ba tare da bibiya ba. Wani ma in yi maka alherin sai ya biyo ka da gori, to wannan babu gori a tare da shi, eh, ba gori. In ka shiga aljanna zaka ci duk abin da yau zaka samu, kuma ba wanda zai maka gori. Alhamdulillah. Salatul fati uku uku.
صلاة الفاتحة uku.